Hijiran ma'aiki 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kamar dai muna cikin littafin mu al-Iksiru, yana muna kan manzila ta asafa. Kamar dai in ka duba karatun da ke ciki sai ka ga ainihin tsarkakakken sufanci wanda na wanke kafin ka ce komai, kafin ainihin yadda ake wanke zuciya, ake gyara rai ta koma tas a wurin waɗanda suka keɓe kansu don bautan Allah. To mun ɗebo lamari bai tsaya mana ba, ba mu kai ƙarshe ba, za a zo a buga mana misalin abubuwa sai lokaci ya ƙare. Amma dai inda za mu tashi shafi 233. Tunda akwai tambaya sai a fara da ita. 31. Wai, ba don dai da safe na ce na shekaran jiya ne wannan. Nan baiti ko idza ma wada'ata al-qalba fi ghairi mawdi'in bi ghairi ina'in fa huwa qalbun mudayya'u. Idan ka sa zuciya ka ajiye ta ba inda ya dace a sa ta ba, bi ghairi ina'in, ba tare da ina ba abin nan masaki zuciyar ta zo, ana magana ne ainihin wajen mutum inda maganar roƙon Allah ne. Fa huwa qalbun mudayya, zuciya ce halakakkiya, za ta tozarta ne a nan, ta ɓalɓalce ta ɗaiɗaice. Eh, ba da masaki ba, ma'ana ba da wurin zuciyar ta zo babu abin da za a zuba a ciki. Zuciya babu aiki, babu menene, to in an tashi me za a biya ka da shi? Ba abin da za a biya ka da shi. Ko roƙon ba ka ji an ce za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki ba. In an je wajen roƙon Allah kai baka da masaki, a ina za a zuba ma? Mu taru mu roƙi Allah ya ba mu damina mai albarka. Allah ka ba mu damina mai albarka. To kai idan baka da gona, an za a ba da damina mai albarka, a ina za a sa maka? Za ka tashi babu ne. Dole in za ka sa to akwai abin da ka sa, ko kaka ko plot ka noma. Allah ya ba mu damina mai albarka, sai ka ce eh amin. Dan ko ba haka ba sai ka ce to Allah ya ba ku damina mai albarka. Eh, da albarka za ta zo ta shafe mu, amma ni dai ina kaman Allah ya ba ku mu samu ɗin nan. Kana cikin ƴan Allah ya ba ku, Allah ya ba su ko samu. Amma ana roƙon damina mai albarka, kana da floating da ka noma, kana da abin da ka dai ajiye a haka, amma baka ajiye komai ba, in an tashi badawa kai ba inda za a sa maka albarka. Sai dai a zuba wa inda, sai dai ka nemi wani abin da ya to Allah ka sauka mana da albarkarka. To shikenan wannan amin, tunda albarka akwai abin da kake, amma har a zaune kake baka komai, sai dai ka ci abinci, ka je ka fita ka dawo baka komai a ciki, to in an tashi za a sa maka albarka, a ina za a sa? Idan kana yankan farce sai ka ga Allah ya sa maka albarka a yankan farce. Idan kana wankin takalmi sai ga Allah ya sa maka albarka a wankin takalmi. Idan kana karatu kana ɗan koyarwanka islamiyya, wannan ɗan 3,000 Allah sai ya sa masa albarka, kaga yana ma aikin 30,000. Idan menene inda kake saba kana neman Allah ya sa maka albarka a nan a abun. Walda walda kake yi, Allah ya saukar da albarka a sana'o'i, Allah ya sa maka albarka a sana'arka. Amma baka ɗaya daga ciki kana zaune, to ko an saukar da albarka kai a ina za a zuba maka taka? A abincin da za ka ci, to ai ba naka ne ba, baka aka yi ka ci. Albarka sai da Allah ya ba sa albarka ga waɗanda suke ciyar da kai ɗin. Ga kuma yayi albarka sun ci, sun ciyar, sun yi wane ne, amma kai a ina za a sa maka albarka? Babu. Ka zo ka yi sallah, albarka ka ci, an gyara ba masallaci, ka zo ka yi sallah.
An yi abinci a gida, kaga an shirya abinci a gida, Allah zai sa albarka wa mai kawo abincin ɗin. Wanda ga abin da yake yi, ga abin da yake samu. Amma in babu, to kana cikin du'a'in Bahaushe, baran Bahaushe. Masu gidan nan, Allah ta'ala ya wadata ku, mu kuma samu. Kai, abun bai yi ba. Amma ko ka faɗi ko ka faɗi, kana cikin su a wani kwanan. To duk abun da za ka san akwai abin da kake makalawa. Ka san abin da kake ɗan makalkalawa, sawa'un ka fara samu ba za ka fara samu ba, kada ka raina duk abin da kake. In aka samu aka ɗiga maka albarka, shikenan. Shine. Allah ka taimake mu. Kuma 33 shine mai malli bi mithli sairika. Eh.
Mun wuce shi a baya.
Me ce?
Shi baitin mun wuce shi a baya.
Kace 33.
Eh, nufi na akwai shi ya kawo shi a baya.
Eh.
Fassarar mutane da suka tsaya ba sa aiki, amma sun wuce wanda suna aiki.
Suna aiki, ba ba sa aiki ba. Suna aiki, illa aikin su kafe su. Yanzu in muka tafi da ni da kai, muka ɗauki taki, kafin in je ka riga ni. Go? Illa ya kace mu yi faɗa wurin wajen layi, ni kun zan bi layi ba. Ita ɗan nan zan samu in rama. Amma inda a ce a zube yake, kana zuwa za a ɗora ma, ina zuwa za a ɗora min. Kafin mu je wajen bayin can mu kai mu dawo, ka riga ni dawowa. To a nan sai dai himma ta sayantar da kai. Amma ina aiki, ba kwanci na yi ba.
Sannan wannan wurin da ya ce wa hum ala zuhuril furushi na'imun.
Eh?
Can bayan shafi.
Eh, suna kan abin nan foshi, ai sun niyya, sun riga sun aikata ga abu, suna da foundation, suna da daga ba, illa ba su kai wa ƴancan ba, sai suka hau kan niyya. Azama su, himma su sai ta daga su ta kai su. Amma ba ba sa yi ba. Ba su zauna haka suna ba sa yi ba. Yanzu an haɗa ba wanke kayan su suka wuce, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Sai dai ka yi wanka ka zo ka shigo cikin jawa, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Kai ko mara amfani ba za ka samu ba. Mara amfani. Yanzu akwai wani a nan yana ce Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Duk kalmar da aka faɗi bai sani ba zai rubuta ta. Duk kalmar da aka faɗi kaga zai samu mai amfani. Tunda ina da niyya, amma ya zo ya zauna haka kawai yana kallon ce kai ka ci ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. To ko mara amfani ba tunda ba ka kwatantawa. Da kai mai littafi nazarin da zaka yi, zaka fi samu, zaka fi shi samu da yawa. Shi ko ni wata gaba ce yaji abun ya yiwu ya gane shi sai ya rubuta shi. Wata gaba ce je riƙe ya rubuta shi, a haka sai ya tarkata abin da ya tarkata. Amma ya kamata kai mai littafi ka fi shi da yawa. To a nan a himma kun yi daidai. Amma fa ka fi shi da littafi. Yawwa.
Ƙarƙashin bayani, misalin da aka ba da cewar mutum sun ɗauki taki buhun taki, shi yana da sauri.
Eh. Zai je dawo.
Shi kuma wannan yana da jinkiri.
Eh.
To ta ina himmar shi za ta kai shi?
Himma ba da ya koma ya zauna. Da ya koma ya zauna. Amma himmarsa da yake yana da niyya, yana da niyya a zuci je ya riga shi illa ba dama. Sai yi abin da zai iya yi. Baka gani ba mai niyyan wannan wanda ya kashe mutum 100? Ba jan ciki bai ke ina tafiya da kafa ya koma kurolin alhadi mata kuluna. Yana jan ciki. Ai kaga himma ta kai shi, ƙirji yake juyawa kawai. To kaga himma ta kai shi garin. Amma da a zaune yake fa. Eh, kaga Allah ba zai kalli abun nan ɗinsa ba. Yana zan yake to Allah ka ba mu iko mun hijira. Allah ka ba mu iko mun hijira. Ya aka yi musu? Kuna zaune ƙasa wulaƙanci. Saboda haka nan wannan himmarsa, domin da a ce yana da ƙarfi irin nashi ba sa masa ya fi shi. Saboda kaza zai cin masa. Ya ɗauki uku. Ƙarshen ta shi wannan ya ɗauki uku zai kife. Sai dai inda wanda ake yin yanzu ko ya ɗauki uku wancan zai ɗauki uku, ni wani ɗauki uku bai fi ni. Shi na ɗauki huɗu. Sabon abun nan ne kawai holoko ne. Amma na yadda zai riga ni zuwa. Wanda na sallama amma dai kayan da zai ɗauka zan ɗauka ne. Da ni yake dai wannan.
Na'am, ga gane, saboda haka nan himmarsa da ainihin za a yi abun nan. Wanda zai iya cewa tunda bai zauna ba yana ga ya samu ya zauna aiki, a shi ma bari ta ba. Ya ɗauki ɗan ƙaramin buhu ya ɗauka ya je ya kai, za a ba shi dobul ɗin wancan. Wancan da niyya ya kai wancan, amma wancan ya fi shi da yawa, ya fi shi da mubashara. Amma abun nan ɗinsu ɗaya, tunda Allah zai kalli zuciyar ne. Na'am.
Mun zo wani fikihu da ya sake faɗo mana. Muna son mu ɗan ji shi ne kamar tallahi wa qad sabaqa al-qawmu su'adata wa hum ala zuhuril furushi na'imuna, su masoya Allah kenan.
Eh. Eh. Eh.
Sai muka ce kamar yanzu za a samu dattijo ya yi shekaru da yawa, amma kamar ga wani sahabi ko tabi'i can bai ma kai shekarun shi wannan dattijon ba, ya mutu amma yana cikin aljanna yana bacci, amma shi dattijon nan ga shi yana ƙoƙari ya aiki a kawo mashi, amma sai dai shi wancan ya riga.
A wancan sahabbai ba a kwatanta wani mahaluki da sahabi. Ko daidai da awa ɗaya ya zauna da sahabi yana da martabar da ba a kai shi shi. Ya ga annabi da idon shi. Ya yi magana da shi da ido da bakinsa. Bai kai daidai da duk aikin da mutum ya yi a martaba aiki daidai da tulin aikinka da mai ɗinka. Amma a martaba ta darajar sahabtaka. A wannan awa ɗaya ba a san abin da aka ba shi ba. Ba ga Umar ba. Abu Sa'id al-Khudri yake ba da labari cewa wata rana muna zaune da Annabi da Abubakar da wani bakauye muka yi kaza. Ran nan bayan Annabi ya mutu, Abubakar ma ya mutu. Ran nan sai ga bakauyen nan an cafko shi akan wani laifi. Ya zazzagi Ansarawa. Kasansu da baki wurin zagi, inda ya waƙa ne. Da yi wani baiti ya ɓata Ansarawa. Ansara abun nan ya ɓata musu da suka sa aka suka kawo shi ƙara wurin Umar, aka cafko shi aka kawo shi. Umar ya kalle shi ce jiya da ya ce Allah ya sauka. Mushkilan ka zauna da annabi. Ban san darajar da aka baka ba, amma da na yi maganin ka yau. Da an ce ka sake ɓata wani da baka ɓata shi ba. Amma ka ce arzikin na ganka tare da manzon Allah, wannan haɗa zamani da kai ban san abin da aka baka ba. Amma ba da haka ba da na yi maganin ka. Sau da kana haka ba shi wuce. Saboda martaba ya haɗa zamani da annabi. To irin wayannan ba a kwatanta su da irin su mu dattawa masu kaza ko tabi'ai taƙin zurun aiki ne, to tabi'ai suna da kaza suna da kaza. To amma yanzu misali din kaman yadda ka faɗi fiqhun ya fito ai. Misalin himma akwai wanda yake kila ya je ma yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Yana yi don ganin jama'a, amma wannan dattijon ko ba dattijo ba mai rauni yana aiki iya abin da zai iya yi. Wannan kai kuma shi ko wannan yana ma da rara ya aje. Zai iya ɗaukan uku ya ɗauki ɗaya. Aka ga yana ma da rara. Shi ko wancan ya ƙarfin sa ya ɗauka. In muka tafi kan takin ko muka tafi kan dai wani aiki daga cikin ayyuka. Yana tafiya ta ko haka ake yi ko yashi ake ɗiba ko menene ake ɗiba, wani in ya ɗiba sai an ɗora masa, ba dama a ce masa ya bari a bashi. Ya yi iya ƙarfinsa, Allah na kallon niyyarsa. Wani ko in ya kalla sai dai ya kuka. In ya kalla sai dai ya kuka. Sai ce to kukan ka ɗin nan niyyar da kake da ita, to Allah ya abun nan ɗinka ita. Kamar misalin a ce maka ka je ka rasa ka raka alhazai, gashi kana da ƴan kuɗin ka ba za su kai ba, duk irin burin duniyan nan kana da shi, kawai kana kallon Ka'aba ƙarshen ta sai hawaye kake. Su suna hawaye, kun yi ban kwana, kai kana hawaye, za su je su ga ainihin Ka'aba gaba da gaba. To amma ka riga su da himma. Kai tuntuni ka waje maka ka dawo. To amma kuma nan Allah ya san mai gaskiya a ciki. Mutum da dama ce ka wallahi da na sani ni ma, wallahi ni ma da dama, maganar banza ce, yana da dama da yake yi. Ba kana kallon mutane ba yanzu mutum sai ce da in je aikin Makka ina gida tukuna. Wani irin gida? Za ta tambaye ka gida a lahira. Hadha rukunun min arkanil islam. Sai ya fake wai har kuma da gaske zai maka bayani, ai saboda tarbiyyan ƴaƴa, saboda tarbiyya in haɗa tarbiyya da wane ne wannan ya fi zama waje ce kai ka ga ƴaƴanka. Amma aikin hajji kai aka ɗorawa ka je ka yi, ka samu dama ka ƙi tafiya, wannan kai da Allah. To amma akwai wanda tsakaninsa da Allah ba yadda zai yi.
Kawai sai dai ya kalla ya yi kukan zuci ma bai kuka na sarari ba. To kaga wannan shine za a ce zuciyarsa ta riga ta ji. Allah ya gani yarsa. Ana iya ba shi lada da niyya, sai dai bai sarayar da farilla ba. Nan da duk ya samu zai tafi. Haka yake fiqh. Allah ya muku albarka a nazarin ku. Na'am. 32. Na uku bil jumla. To wa haqiqatuhu faɗi.
Nan can gaba ya ce baƙiyan wa zahira.
A cikin haqiqatu
At-ta'addudu bi adabi rasulillah.
ba dan ƙirga min daga da haqiqatu layi nawa.
Shi na kan layi shida.
Oh, layi na gani. To wa haqiqatuhu shine ma'anan kaga haqiqatuhu ɗauki daga wakilin suna, tunda ana magana fa hadal ilmu safi ko al mutalaqqa bi miskatil wahyi wan nubuwati yuhadhibu sahibahu li suluki tariqil ubudiyya. Yace wa haqiqatuhu, wannan ilmu safi din, at-ta'addubu bi adabi rasulillah. Mutum ya samu ladabtuwa da ladabobin annabi. Shi annabi kaga Allah ne ya ladabtar da shi, ya kyautata ladabtar da shi. To mutum kaga sai ya kwaikwayo da shi batinan wa zahiran, a zuciyarsa a ɓoye da bayyanansa. Shi ne?
Misalai
Eh?
adabul batina ne.
Oh, ma adabul kamar tsoron Allah. Kasa annabi ya fi kowa tsoron Allah. Kama jin kunya Allah. Kaga mutum zai iya ce ma ina jin kunyan abu, amma ya zo ne kashe abu. Mun dai surutu ne. Amma a zuci tsoron Allah da son Allah kaga abu ne a ɓoye. Don mutum ya zo ya ce maka ina son Allah, ba ka iya ganewa. Ana iya ganewa da ayyuka. To akwai wanda zai yi ayyukan kawai na dole ne. Amma a haƙiƙanin batini Allah ya san shi. To ne na batini. Akwai dai tsoro. A amalul qulubi dukkan su batinai ne. Duk a amalul qulubi in ka bibiya su batinai ne. Sa rai ga Allah, dogaro ga Allah, wane ne ga Allah, duka wa'annan batinai ne.
Da kan haƙiƙar huɗu ne, misali kamar idan mutum ya tambayi, kamar idan mutum ya tambayi wani ya tambayi mutum, menene haƙiƙanin son manzon Allah, mutum zai iya ba shi wannan?
Eh, haƙiƙanin in wannan ne haƙiƙanin gyara zuciya. Me haƙiƙanin gyara zuciya ko haƙiƙanin koyi da manzon Allah? In ka ci ɗauke shi haka, tun da ana maganan adabu ne. Asalin topic ɗin gyara zuciya. Sai ya nuna zuciya ba za ta gyaru ba sai mutum yana koyi da manzon Allah. To haƙiƙanin koyi da manzon Allah shine at-ta'addubu bi adabi. Shine son manzon Allah din, kamar yadda kace shine koyi da manzon Allah. Eh. Na'am. Me ya ce? Dan daga murya mana. Wace aya? To ku da ne ku faɗa min wurin. Wace aya? Kasarabi? 33. Wala ya ta'anna ko? Da guda biyu wa ta'anna ɗin. Da wannan da wannan suna neman su ba da cewa aka ce nan fala ya ta'anna saliku ala ghairi hadha tariq. Mai bauta ba zai wahala ba in dai ba wannan hanyar ya bi ba. Wannan hanyar ta ɓata ce. Ka gane ko? Can dubo kuma ɗan baya kaɗan yana da ɗan tunda ya ta'annan guda biyu ne. Ko jiya da hida na dirin dirin a wurin. Kaga kace fattariqu masdudun. Hanyoyi duk da an sa alif da lam, at-tariqu hanya ne guda ɗaya, amma tunda akwai alif da lam suna ne na jinsi, hanyoyi kaf na zuwa aljanna an toshe su. Ba wata hanya mai bullewa zuwa aljanna illa ala maniktafa atharar rasuli, he wanda ya biyo ta bayan manzon Allah. Ka gane ko? Hanyoyi kaf zuwa ga aljanna an rufe su a yau, sai ko wanda ya biyo ta bayan inda manzon Allah ya biyo. Wa Qatada bihi fi zahirihi wa batinihi. Wannan dama ba matsalar ka ba a nan ne ba. Fala yata'anna saliku ala ghairi hadhihi at-tariq. Ainihin fala yata'anna saliku, Mai bautan Allah ba zai wahala ba a ainihin ala ghairi hadha tariq, in ba wannan hanya biyo ba. In ya bi wannan hanya ne kaɗai abun nan, amma in muddin ya saki wannan hanya to fa zai wahala. Falaysa hazzuhu min sulukihi illa ta'ab. In dai ba kan wannan hanya biyo ba, to in dai ba kan hanya annabi biyo ba, to kasansa zai zama wahala ne. Wa amaluhu sai su zama kasarabin biqi'atin. Ɗaya wala ya ta'anna din, kaga ka ce wala ya ta'anna saliku ala hadhihi tariq, wanda ya bi wannan hanya ba zai wahala ba. Kaga wancan ka lura gaira hadha tariq, kana ji na? Wancan gaira hadha tariq, wannan kuma ala hadha tariq, kaga ba zai baka wahala ba, ba zai ya fita. An bai fita ba ka dawo kusa nan inda dinga jin maganan kan san inda baka gane ba. Eh? To saboda kaga mutum ana masa yana ba da amsan, ya gane bai gane ba, to kaga ya kamata yana kusa kusa na jin me yake faɗi. To jama'a, ga ka da kusa kusa ka yi magana ta maza mana da ƙarfi. 32. Eh? Eh? Wa bi jumla na gan shi. Shine a taƙaice faja'alur rasula shaykhaka, faja'alir rasula ya sa fataja'alur rasula, to ya daidai ka sanya manzon Allah shine shehinka nan. Eh, kaga ai misalin kamar ina raddi ne ga masu bin shehinnai. Maimakon ka ɗauki wani mutum malami daga cikin malamanka na duniya ka sa shi shine ba ka sabawa, a'a, ka sa manzon Allah ne malaminka, shehinka da ba za ka saba masa ba. Wa ustazaka, da ustazinka, har wannan magana nake tambayanta da safe ko ya ce ka sa profesanka, tunda a yau in ka duba kowa yana ji da inda aka ce yana da malaminsa profesa wanda ya ɗauke shi darasi kaza bai saba masa. A Alhaji shi ya ce malam sun fi girmama filosofa yanzu. Ga gane mutu kai ka sanya wa'annan maimakon wa'annan mutane ka rauna su kama manzon Allah. Wa mu'allimaka shine malaminka, wa murabbika shike baka tarbiya, wa mu'addibika ana ga shikenan. To nan dai shi na dunkule muku a gaba na ce muku wannan ana magana sufanci lafiyayye, as-safa, manzilatu safa, zunzurutun masu bautan Allah wanda suke wararre. Sai ke cewa wa safa'ul ilmi, akwai magana nan a baya? Akwai mana. Ina ne? Masu tambaye tambaye na yasan kakaro shi. Layi na uku. Ko? Cewar fahazal ilmu safi. Ko? Wannan tsantsan ilimin almutalaqqa wanda aka samu shi daga Qur'ani da hadisi. Sai sake faɗi nan kaga sai cewa wa safa'ul ilmi, gyaruwan ilimi, tataccen ilimi, ya hadi sahibahu ila ghayatil maqsudi, yana shiryar da mai shi zuwa ƙololuwan abin da ake nema. Don zai gyara shi, zai ba shi tarbiyya. Bil ijtihadi wat tashmiri, ta hanyar ƙoƙarinsa da zage damtsansa akan wannan ilimi ingantacce. Fa inna kathiran minas salikina, da daman masu bauta, in ka dawo cikin masu bautan, bal aktharuhum, kai majority masu bauta, salikum bi jiddihi wa ijtihadihi ghairu muntabihin ila al-maqsudi. Da daman masu bauta ko mafi yawan masu bauta yana bautan Allah ne, salikun yana bauta ne iya ƙarfinsa, yana iya ƙoƙarinsa, sai dai bai san ma me yake so ya cimma ba. Ko misalin ka samu yan zanga-zanga sun yi da to yanzu a zanga-zanga nan me kuke so ku cimma? Ƙarshen ta ya rasa me yake so. Ko ya kira muna goyon bayan malam wane, ko a'a muna son muna darajanta wane.
Ko ƴan mauludi suka gama abin da su sai ka rasa ba san me suke so su cimma ba. To ana so a cimma mutum ba ta hanyar da ya tsara ba? Kaga baya yiwuwa. Kai sallah wannan wuni sallah ya gama kace ma saboda me kake sallah? Kila ce ice ma aljanna. To haka mutum ya sallah ne mai aljanna ko sauke farali ne wanda Allah ya wajabta, ai ba sallah kada Allah ya wajabta ba. To shi yasa kice da dama zaka samu mutum yana ta azumi, yana ta nafila, yana ta sadaka, raba kuɗi, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ƙarshe bai san me yake so a cimma ba, bai san me yake so ya cimma ba, takamaimai me kake so ka cimma ibadan nan. Shine ma'ana ainihin fa inna kathiran min as-salikina bal aktsaruhum salikun bi jiddihi, bauta yake iya ƙarfinsa, wajtihadihi, sai dai ghairu mutanabbihi, bai san bai ba, bai faɗaka ba ilal maqasudi me yake so ya cimma. Nan ne hatta yake cewa tunda yake ce to wannan magana in an gane falila hamdu, in ba gane ba ga misalin mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ta'ala ya kawo mana halin mutane mabiya manzanni na duniya duka. Yace wa adribu laka fi hadha mathalan hasanan jayyidan, wanda misali ne mai kyau. Wa huwa anna qauman qadimu min biladin ba'ida. Wata jama'a ce ta zo daga ƙasashe masu nisa, ta bullo daga can nesa, ko ba wace yake sun bullo daga uwa duniya. Su wa'annan mutanen da suka zo alaihim asarun na'imi wal bajati, in ka gansu akwai alaman jin daɗi, akwai alaman a nitse suke, bahaja, suna da ban sha'awar jikunansu. Kasan duk wanda ya kullo daga jin daɗi, kana kallonsa zaka ce wannan duk yadda aka akwai magana tare da shi. Wal malabis saniya, suna sake da kaya masu tsada, shine asaniya, masu daraja. Wal hay'atil ajiba, suna da siffa mai ban sha'awa. Suka zo suka samu jama'an gari. Fa'ajiban nasu lahum, mutane suka dinga sha'awansu. Wannan baban haushi ne ba, sha'awansu. Fasa'aluhum an halihim, aka yi tambayan su menene matsalar ku, daga ina kuke, yaya rayuwanku ne take kuke haka? Faqalu biladuna min ahsanil biladi. Bari a fitar da harshen maganan daga nan. Wa'annan mutane da suka zo daga uwa duniya annabawa ne, manzonin Allah ne, manzonin Allah ne. Shine aka dubi irin rayuwar wa'annan manzonin Allah, suke ce musu ainihin daga ina kuke, suka ce biladuna min ahsanil biladi, ƙasashenmu na daga cikin mafi kyawun ƙasashe. Sai Allah ce tsarinmu da muke da shi yana daga cikin tsarin da ya fi kowane tsari kyau. Wa ajma'iha lisa me yake da ahsanil biladi ko wa ajma'iha lisa'iri anwa'in na'ibi. Wa subhanallah, wai kaman wannan zai riga ni. Biladuna da shi ne ake magana min ahsanil wa ajma'iha. Ƙasashen mu sun fi tattaro lisa'iri anwa'in na'imi, sauran ni'imomi. Mu ƙasashen mu akwai ruwa, akwai dabbobi, akwai 'ya'yan itatuwa, ƙasan na da albarka, muna da sarki amintacce, muna da ƙasa. Ƙasanmu daga inda muka ƙullo ta fi dukkan ƙasashen duniya kyau. Shikenan biladuna min ahsanil biladi wa ajma'il biladi kenan lisa'iri anwa'in na'imi. Sai hi isa kuke haka. Wa arkhaha wa aktsariha miyahan. Tafi yawan arkha, tafi sako ruwa daga sama kamar yadda ake sako ruwan nan. Wa aktsariha, tafi su yawan miyaha a ƙasa. Kasan ku duk inda ruwa yake akwai albarka a wajen. Ko ruwa mai zartsi Yana da albarka ko banza jirage na zare aka yi. Hanyar su hanya ce mai kyau sama da hanyar tudu. Yanzu ai kaga masu ruwa mai zartsin nan ba kusan kuɗin Najeriya na wurin ba. Idan kasuwancin ka yi ƙarfi shine za ka fara kasuwanci da ruwa. Amma dai har kasuwancin ka jirgin sama ne, hanyar titi ne za ka bi, ɗan ƙaramin kasuwanci ne. Amma babban wanda ka fara tuttula kuɗi, ka fara menene, to sai dai a ganka ka ce ai muna can Lagos. Ina gyara wani gidan mai na cikin teku. Saboda haka nan kaga yanzu kai manka ka fi ƙarfin daga nan akai Maiduguri, kila daga Ingila ne zuwa America zuwa ina ne kake safaran man. To kasuwan ka kuɗinka daban ne. To ƙasashenmu ya fi dukkan ƙasashen ruwa. Wa asahiha hawa'an, to kuma ƙasashenmu sun fi kyawun iska, wannan wanda ake shaƙa a rayu. Wa aksariha fakihatan, ta fi dukkan ƙasashen duniya kayayyakin marmari. Wa a'azamiha i'tidalan, ta fi dukkan ƙasashen duniya tsaka-tsaki, su ba zafi ba sanyi, ba kaza ba kaza, tsaka-tsaki suke. In ji wa'innan baƙi kenan ko? Wa ahluha, ‘yan garinmu kazalika ahsanun nasi suwaran, sun fi dukkan mutane kyau. Annaba suna ce to ku kalle mu mana ku gani. Wa absharan, sun fi su kyan jiki. Sura tsarin yadda aka tsaga fiskan, aka tsaga gaɓaɓuwan, aka tsaga basharan, kuma absharan nau'in jikin kansa. Mu mutanen garinmu daban suke. Wa ma'a hadha, kuma kun ga duk wannan daɗin duka da wannan ni'iman akwai daɗi. Duk da haka ma'a hadha fa malikuha la yunaluhu alwasfu jamalan. Sarkin garinmu ba a iya siffata shi wajen kyau. Sarkinmu mu la yanaluhu alwasfu, siffa ba ta taɓo shi ta siffata shi jamalan wa kamalan. Wa zai siffata Allah? Sai dai siffa yadda siffata kansa. Wa ihsanan, ga kyautatawa, wa ilman, ga ilimi, wa hilman, ga haƙuri. Kaga nan ko akwai wanda zai je garin ɗin, in akwai mai zuwa garin ɗin kuna shiri za ku je ku zo mu kai ku garin. Amma dai suna gaya mutane haka. Wajudan sarkinmu ga kyauta, ba irin sarkin ku ba komai haraji. Wa rahmatan, ya fi jin ƙai lirra'iyati, ga talakawansa. Wa qurban minhum, ya fi kowanne sarki kusanta gare su. Sarkinmu aqrabu ilaihi min hablil waridi, aqrabu minna kenan za a ce, aqrabu ilaina min habli min ahbali awridatina. Sarkinmu walahu haiba, ina da kwarjini, wasatawa da iko ala sa'ir mulukil atrafi, akan sauran sarakunan duniya kaf. Wa zai kai Allah? Fala yatama adam minhu, babu ɗaya daga cikin sarakuna da yake kwaɗayin fi muqawamati zai faɗa da shi. Ba mai iya faɗa da sarkinmu. Wa muharabatihi. Mutane suna jin jawabinsu, suna jawabi kusan duk an haɗu ana sauraron su, tunda da ganin su ga alama. Fa ahlu baladihi, ‘yan ƙasansa shi sarkinmu, fi amani min aduwihi, suna cikin amincin makiya a garinmu gaba ɗaya babu cuta. La yahullul khawfu bisahatihim, tsoro bai shiga ƙasansu ta ko ana ba maganan wani firgici da zai shiga cikin ƙasansu, ƙasanmu. Wa ma'a hadha falahu awqatun yabruzu fiha, duk da haka yana da lokuta da zai fito a cikin lokutan ila ra'iyatihi, ya haɗu da talakawansa. Fa yusahhilu lahum ad-dukhul alaihi, ya sauƙaƙa masa shiga gare shi. Ai kaga sarakunan duniya kafin ka shiga wajensa ba sai da hanya ba, sai an baka rana, Sai ka cika me za ka faɗa masa, me za ka karɓa, me ya kawo ka, daga ina kake, menene. Sannan a baka lokaci kafin nan an je an bincika an gama ganin me kake nufi kai. Mu ko sarkinmu ba haka yake ba. Yanzu ba ka ga da daddare ba? To duk laifin da kai da rana yanzu in ka koma wurinsa da daddare sai ya karɓi tubanka. Gari ya waye, shi bai rufe ofis. Wanda ya laifi da daddare ya yi nadama da safe sai shiga wajensa da rana ya tuba. Kaga ba irin sauran sarakunan halittu ba. Don haka nan shi yana fitowa gare su. Falahu awqatun yabruzu fiha ila ra'iyatihi. Fa yusahhilu lahum ad-dukhula alaihi, yana sauƙaƙa musu shiga wurinsa. Wa yarfa'u al-hijaba bainahu wa bainahum, yana yakice hijabi tsakaninsa da su. Fa idza waqa'at absaruhum alaihi, idan ido ya gansu, idon su, idon mutane suka auka kansa, talasha indahum kullama hum fihi. Duk abin da ke cikin su zai watsa. Misalin aka ce maka yi a aljanna, ran da aka je aka ga Allah za a manta da aljanna. Gaba da sai ga aljanna, to mai aljanna ai nan ne aljanna, kallon Allah shine aljanna. Kallonsa ya fi aljannar daɗi. Yasa mu sarkin mu nan da ya fito ainihin aka gan shi, to mutum zai manta abin da ke ciki sa. Abasarhum alaihi talasha indahum kullu ma hum fihi minan na'imi wal mahalla zai narke. Mutum ba na ko bai narke ba zai gaba komai ne ba. Wai ai ta irin shan mangwaron mu. Muka je lafiya ma ga mangwaro a ƙasa. Sun zubo a ƙasa, mu Kano ba mu da mangwaro. Sai muka je muna ɗauka muna sha na ƙasan. Sai ga wani dattijo da muka ga dattijo muka tsere ko mangwaronsa ne. Zai ce da kai kai barayin mangwaro. Za mu gudu sai kai gudu suna irin Hausa nan nasu na lafiya. Wannan bai da kyau, ga mai kyau can. Muka je can ga sunan a sama laɓa laɓa kawai dai ka tsinka ka sha kayar. Wani ma ka gatsa kayar. To mu abin to in kana cikin wannan ni'ima aka ce ga Allah gaba ɗaya za ka manta mai kake ciki. Komai za ka manta da shi. Gaba ɗaya za ka ga kaman ba ni'ima ce ba ma ba. Shine ba narkewa za ka yi na narkewa ba. A'a, zai zama shi ba komai ne ba gare ka, ga ma kayan kallo a nan. Da tun da wuri ma maimakon kana roƙon aljanna kana roƙon Allah ne baka iko ka gan shi kawai. Hatta la yaltafituna ila shay'in minhu, har ba za su waiwaya daga wani abu ba daga Allah. A'a, daga sarkin kai, sarki yake faɗi ya bar abun a rufe. Fa idza aqbala ala wahidin minhum, idan sarkin mu ya durfafi ɗaya daga cikin talakawansa, aqbala alaihi sa'iru ahli mamlakati, duk sauran masarautar sai su dawo kallon shi. Idan Allah ya so abu sai ga duk halittu sun taru suna son shi kuma. Ba ga Jibrilu ba, in Allah na son abin nan sai ya gaya wa Jibrilu. Jibrilu na fara son mutum sama gaba ɗaya za a so shi gaba ɗaya cikin duniya sai a juya kansa. Wannan harka ce ta sarkinmu. Ina son mutum gaba ɗaya masarautarsa za ta koma kansa. Za ta koma kansa. Ko malam Kamisu, ko za ka taro su a nan gaba ne zai fi. Ko za ka taro su ne nan gaban ka kawai. Kamar santan nan nawa su taso daga wurin su dawo nan duk wata munamuna kaga za a daina yin ta. Hey, bari mu dan baku lokaci kai mu haka koma inda kake. Wanda mutanen nan lamarin su sai su a'a ta gaba ta gaba ta gaba ba ta baya ba ta gaba. Duk wanda ya maka ba kaga akwai tuhumta tuhumta ya dawo gaba na nan santan gaba na nan. Kuma yayi daidai? To an gama. Ne kuma ba ku manta inda nake ba. Go menene fa idza aqbala ala wahidin minhum ko aqbala alaihi sa'iru ahli mamlakati, sauran masarauta gaba ɗaya za su juyo gare shi bit ta'zimi wal ijlali. Wa nahnu, su dai mutanen suke magana, Sun yi maganan ƙasansu ko? Sun yi maganan sarkinsu. Yanzu me ya rage? Suka ce mu kuma da kuke gari rusuluhu manzanninsa ne ila ahlil biladi, zuwa ga ainihin zuwa ga sauran ƙasashen duniya. Mu manzanni ne daga wurinsa ya zaɓe mu zuwa sauran mutanen duniya, mu zo mu kira su su dawo cikin ƙasan shi. Na da'uhum, muna kiran mutanen duniya kaf ila hadratihi, zuwa ga ainihin masarautarsa. Kai ya jama'a gari, ko tashi mu koma garinsa, ya turo mu ne mu kira ku mu mayar da ku can garinsa. Manzannin suka ci gaba da cewa mutane wa hadhihi kutubuhu, ga littattafansa, kaga irin su Qur'ani, irin su Tauratu, irin su Injilu, irin su wane ne. Suka ce to wannan saƙonninsa ne zuwa gare ku, ku bi wannan kaman wani plan ne, kaman wani masta ta taswiri ce inda za ku bi, ku bi ta haka, ku bi ta haka, ku bi ta haka, ku tsallaka haka, akwai wasu duwatsu a wuri kaza ku tsallake, akwai wani rafi kaza ku zagaya ta haka, ga rafi ta kaza ku hau kwale-kwale, ga nan ku bi kaza, haka za ku dinga bi, wannan halal, wannan haram, wannan halal, kuna yin gaba, kuna yin gaba, da haka za ku kai can garin na asalin garin mu. Kaga Allah na jin kai mu, ya turo wa'annan manzanni kuma suka zo ba su da ganda, aiki suke ba dare ba rana, ba sa karɓan kuɗi, ba sa karɓan kuɗi, inda kuɗi suke ne a biya su tukuna, ba sa karɓan komai. Suna cewa in ajariya illa ala Allah, ladana na ga Allah, ku zo ga kaza, babu dare babu rana, su bi ka a ɓoye, su yi maka a sarari, su tara jama'a a haka, a kira menene a haka, sun yi haƙuri, suna ta aiki tukuru. Suna ka ce na da'uhum, muna kiran mutane ila hadaratihi, su zo wurinsa. Wa hadhihi kutubuhu ila nasi. Wa ma'ana ainihin wa ma'ana min ash-shuhudi, kuma muna da shaidodi daga wurinsa. Muna da ID card. Idan kana neman ID card sai nuna maka. Kaga Annabi Musa da aka ce daga Allah kake, ce ina ID card, sai ce gashi. Ya daga sanda ya daga ya zama macijiya. Ya ɗauke ta koma sanda, ya sa hannunsa a mata fisgo shi waje, sai ga har ya zama tal. Ya mayar da shi, ya koma yadda ke ce to gashi wannan daga Allah, wannan shine alama ni ban san Allah. Annabi Muhammadu ma an neme shi ID card, shi ID card ba adadi, tunda yana da ID card shi sama da 1000. Ɗaya daga ciki ainihin aka ce masa kai annabi ne, ka ce watan nan ya tsage. Wata kuma ya tsage, me alama alakan aya da wata ya tsage? Me zai muku amfani? Ce to shi kenan, Allah ka tsaga shi. Wata suna kallo a sama sai ya dare biyu. Ɗaya ya tsallaka ya faɗa misalin bayan kogi can cikin Nasarawa. Ɗaya ya sauka can wajen Rigasa. Tsakiya ga jama'a. To, shine wannan watan gashi na a ƙafa. Suka ce to ka ce koma, sai Allah ka mai da shi. Nan Nasara ya ɗaga ya koma sama. Wannan ya ɗaga ya haɗa suka haɗa kif. Suka ce to ku yi imani, wannan shine alama ID card ni manzon Allah da. Sai suka ce ka bari mu tambayi mutanen duniya. In sun gani mu yadda, in kuma ba su gani ba sihirin ka ne. Ya tashi ya tafi, suka ce kai tsafin wane ya kai tsafi hakan wata. Maimakon sun imani. In ka bi ka bi ka bi, dabba ta yi masa shaida, bishiya ta yi masa shaida. Wani an ce imani, ya ce ba zan imani da kai ba sai wancan malmon na bakin rafi ya yi imani da kai. Shi he malmo ba shi ne icen cikin ruwa ba. Har kira da yake masa malmo gindinka na ruwa. Sai ce je ka ce malmon ya zo. Ma ice kawai aka ce. In ce ije ba ka ce ba za ka yi imani ba sai wancan, je ka ce ya zo. Sai ya tafi kaman wasa. Kai ice wancan mutum na neman ka. Sai ya juya, sai ga ice ya ɗaɗɗako ya taho ina juyawa ina menene, sai ga shi a tsaye manzon Allah. Yace kai ce waye ni?
Menene ce ashhadu annaka rasulullah? Ƙara tambayan shi sai da aka masa uku. Sannan ya ce to ice koma. Duk suna nan cikin ashafa. Dabba ta yi masa shaida, dutse ya yi shaida, waye ya yi shaida. Wannan zai sa manzanni suka ce muna tare da ID card, muna tare da shaida daga sarkinmu, mu manzanninsa ne. Amma a haka bai hana su yi masa ta ƙofa rago ba, wai za su kashe shi. Kai mutum, kai mutum. Wani arnan ya zo yake ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Allah kamar ya ji Allah ya amsa, in dai wannan abun da Muhammad yake karantarwa shine gaskiya, kai mana ruwan duwatsu. Maimakon ai mana ruwan sanyi na ya zama duwatsu ne da wuta take sauka. Ba da ma su ce Allah in gaskiya ne ka ganar da mu. Wannan ko sun gane ba za su bi annabi Muhammadu. To dan adam ai sai shi. Yace wa ma'ana mina shuhudi ma yuzilu su adh-dhanni bina. Muna da hujjojin da za su kawar da mummunan zato gare mu. Wattihamana da tuhumtar mu bil kadhibi alaihi. To wannan shine ainihin labari manzanni da yake cewa ba ya ce can ya ce ga misali ba. To a lokacin mutanen duniya an musu wannan kira gaba ɗaya suka kasance. Falamma sami annasu zalika, da mutane suka ji wannan lacca daga manzannin nan, wannan wa'azi daga manzanni da wannan misali, wa shahadu ahwalar rusuli, suka kalli halayen waɗannan manzannin, in kasamu a ƙasaman sai aka rarrabu. Fariqun fil jannati kenan wa fariqun fis sa'ir. To amma ba wannan ne ba. Fata'ifatun qalat, wannan su ne na farko, tunda in ka bi zaka ga asaniya. Wannan ita ce ta farko. Jama'an farko suka ce mu la nufariqu awtanana. Mu kan ba za mu bar garin mu ba. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtaduna kenan. Mu kam ba za mu bar ƙasan mu ba, mu tafi wata ƙasa. Wala nakhruju min diyarina, ba mu fita garin mu. Wala natajashamu mashaqqa, ba za mu jefa kanmu a haɗari ba. As-safari na tafiya alba'i. Wannan garin da talukin na yake muku magana ina da nisa. Wa natruku ma alfain ma alifnahu min aishina. Mu bar abun da muka saba da shi na rayuwarmu. Wa manazilina, ba za mu bar gidaddajinmu ba. Balle na gana ya gyara yar bukkarsa. Wa mufaraqati aba'ina, mu rabu da iyayenmu, wa abana'ina wa ikhwanina da ƴan uwanmu, li amrin wa idina bihi fi ghairi hadhihi albilad, don wani abu da aka yi mana alkawari da shi a wasu ƙasashen. In kun duba yanzu, ai mu zame abin da ke hana mana bautan Allah kenan a yau. Yan gidajenmu, wa'annan dangin namu, wa'annan menene din namu, ga inda ake buƙatar mu, muna ana neman ilimi mai karantarwa, malam ba za mu je ba, muna nan a gari. Ko wa'azi ba ma zuwa gari, wa'azi sai wa'azi garin da ke da hanya, sai akwai wuta a wurin, sai akwai ruwa a wurin. Sannan ma nawa za a ba mu, maimakon nawa za mu ba su. Mu dai za a ba, ku zo ku yi mana wa'azi, ku zo ku yi mana tafsiri, ga kaza, ga kaza, kuma za a sallame ka ba in ka gama tafsirin da kaza. Ka san mu muka kashe addini? Annabawa so suke zuwa da kansu, kuma ba su zuwa su ce za mu azurta ku, ba su da kuɗi. Arziki na can wurin mai abu, nan wurin temporary ne. Me naka na neman kai tari a temporary? In kun tuno bayan can, shi mai shugaban tafiyan ina cewa ina ruwan shi mali wali duniya ku. Misalinsa da duniya karakibi ko qala ta shajara. Mu kuwa mun ɗauke ta wurin zama. La'alla ko hisa wani malamin wani mai adabi ke cewa duniya ba mu zo zama ba. Gaskiya ne, duniya ba mu zo zama ba. To amma ji ake kawai. Su Sunan suka ce mu kan ba za mu bari ba. Wa nahanu la naqdiru ala tahsili ma nahnu fihi. Mu ba za mu iya samar da abin da muke cikin sa ba a yanzu a wani wuri illa badal juhdi wal mashaqqa. Kafin mu je can yanzu mu nemi kuɗi, mu yi gidaje, mu yi aure, mu tara iyali, mu gyara abun hawa, mu yi menene, a ina za mu samu wannan a can? Fa kaifa nantaqilu anhu, ya za mu tafi mu bashi? Kaga wa'annan su ne kafirai tantagariya ai. Wara'at hadhihi al-furqa firqa, wannan jama'a sai suke ganin mufaraqataha, rabuwa da garin su, li autaniha, rabuwanta da kasanta, wa biladiha, ka mufaraqati anfusiha li abadaniha, kamar fitar rayukansu ne a jikinsu. In suka fita daga wannan ƙasa tasu sun halaka. Fa inna nafsa li shiddati ilfiha lil badani, rai saboda tsananin sabonta da jiki, akrahu ma ilaiha, mafi abunda ta fiki a gare ta mafaraqatu, rabuwa da jiki. Walau faraqathu ila an-na'imil muqimi, ko da ku za ta koma wurin ni'ima zaunanniya. Fa hadhihi ta'ifa, wa'innan jama'a na ɗaya kenan ko, galaba alaiha da'il his, ita zahiri ya ruɗe ta. Ganin wannan shanu da suke da su a gabansu, ganin wannan rumfuna da ke gabansu, ganin wannan duwatsu da suka tattara suka gina gidaje, ganin waɗannan kila duwatsu da ake tara ana sa aljihu wai su dinari azurfa, shi ya lura shi ne hissi, abin da ake gani a taɓa. Wata bai da al'ada ala da'il aqali, daga mai kiran hankali. A hankalance wanda ya samar da wannan zai samar da nunkinsa. Kaga sai suka tsaya suka halaka. Kusan wa'annan maza ce kusan su ne mafi yawa a duniya. Mu'zami. Kaga bayan kiran manzanni an samu kashi ɗaya wanda suka ce kai su fa ba za su bi manzannin nan ba. Sai mu je jama'a ta biyu. Wa ta'ifatu thaniya da suka ji wannan labari, lamma ra'at halar rusuli, da suka duba suka ga halin manzannin nan cikakku, komai nasu a tsare, wa ma hum fihi, da abunda manzanni ke cikinsa, min albahjati wa husnil hali, na kyakkyawan rayuwa, kyakkyawan tsari. Duk wata doka ta musulunci zaka ganta ta yi daidai da inda aka sata. Wa alimu sidiqahum, kuma suka fahimci gaskiyan wa'annan manzanni. Ta'ahabu lil masiri, sai suka shirya za su bi wa'annan manzanni ila biladil maliki, zuwa garin sarkin can. Fa akhadhu fi sayri, suka shirya za su tafi. Fa aradahum ahluhum, iyalansu suka tare su, wa ashabuhum, da abokai, wa asha'irahum, da danginsu, min alqa'idina, daga zaunannun can, tunda wa'ancan mutane na farko duk danginsu ne. Ce Allah sarki, idan kana tafiya sai ga buga wani misali. Yanzu kaga mutumin da ya ɗauki gidansa ya ce gashi a yi masallaci. Ko? Shi kenan danginsa suka zo suka ce ba zai yiwu ba, mu ma muna da buƙata. Za ka ji kamar mamaki akwai. Wannan mun gani ya fi ƙirga. A tafau ba zai yiwu ba ka ɗauki wannan gida ka ce za ka je ka ba da masallaci shi. Mu kuma me za mu zauna, me za mu yi? A'a, ko yi haƙuri, ina da gida a gari kaza, ina da gida a anguwa kaza, kai har ina da gida a Abuja. Inda gidaje ke da ko gida na Abuja ya ishe ku. Ko ku sayar ku yi wa da ƙakku, ko ku koma can ku tare Abuja. Suka ce a'a, to wannan ya tafi a banza? A gaskiya ba zai yiwu ba. Maganan da ake yanzu dole ce ta gagara yiwa. An taru da mata da ‘ya'ya sun yi bore. Shi kuma yana jin tsoron faɗa da iyali ba zai iya ba. Malam kai dai kada Allah jarabce ka. Wallahi faɗa da iyali yana da wuya. Za ka ji shi kawai ka ce su ɗin mai bari na auro ta ba, ‘ya'yan mai bani na haife su ba. Allah dai kai jarabce mu. Ko kuma ba mu tashi ne za mu bi Allah ba, wallahi da sai mun ga wannan abu.
Kana ka iya kyauta a ce menene ga wannan duniyar yanzu halin da ake ciki. Da dukiyarka ‘ya'yanka zai ce a raba, su sun gaji, kai kaɗai kake jin daɗi. A raba. Su ma kaka kotu. Yanzu da yake abun bai bayyana ba sosai ba sai a ce Alhaji in an ciza kuma a hura mana, haba Alhaji, ai bai kamata a yi haka ba, a ɗan ba su ɗan wani abu. A kira su a yi musu kunga ku bi shi a hankali, ba ku ganin mutumin da ne shi ai kaza kaza ne, ku bi shi a hankali, abu ya kusa ma mutuwa ya bar muku kayan duka, yanzu za ku sa shi ya hau jini ya hau shi, kuma in kun kashe shi kun yi daidai, ku karɓi wannan kawai ku tafi. Shikenan su karɓa suna cizon baki. Haka fa ake zaune. Kai ma abin da ka gane wa idonka za ka yi mamaki abin da ka gane wa idonka. Sai dai mutum bai lura. Ga tsakanin mutum da manya da tsofaffi da abin da ke gudana tsakanin dattawa yau da yaya. Duk wani a ce maka babban malami ko duk wani attajiri ko duk wani basarake, malam suna cikin hadari a yau. Tsakaninsu kuma musifa su ‘ya'yansu ne, musifa su matansu ne. To kada in zaƙe da nisa aka dace wata wuta ce da take ƙona ni. Ni ya san ta mata ƙona ta ƙona wani na ma. To saboda haka nan suka ce ba zai yiwu ba ku tafi, muna kallon ku ku tafi. Allah sarki, na tuno maganar wani ɗana. Ɗa ne daga cikin ƴaƴaye. Gyatu ma ta zo ta same ni ce malam ɗana ce zai kashe ni. Ya ce zai kashe ki? Tun muna shekaru fa. Sai na ce to turo min shi. Yaron nan ya zo ya same mu muna rikodin a masallaci, salamu alaikum malam ka ce kana nema na gani. Sai na ce to ka ɗan tsaya mu ƙarasa wannan. Ya zauna yana ji yana ji kafin a jima bacci ya kwashe shi. Aka gama na tashi shi na ce to tashi abokina yaya. Ya to kai ka ce ana nema, mama na ta ce kana nema na. Sai na ce kai me taimaka ta ce wai ka ce za ka kashe ta. Ce gaskiya ne. Ca ta ce za ta tafi aikin hajji ta banne kuma ta kwashe kuɗin duka. Ni ko ce zan kashe ta. Ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani gezau, ba wani kaza. Ta ce za ta tafi Makka, za ta sai da kayan ta kaf ta koma Makka. Ni ko na ce sai na kashe ta. Eh? A to wannan mazan Alhaji me ma ba shi. Wannan an ce yana shan wuta ma ai kaga ba mamaki. Hmm? Mazan suna da yawa irin su ai. A yanzu nunki ne. Nunki ne. Ko Malam Bello ko baya nan? Wallahi malam ninki ne. Ya fi ƙarfin taliki. Sai dai in mai shakka ce zo in je nuna maka. To lamarin ta ce zo in je nuna maka.
Ɗaya ɗaya wannan ma a nan ta ya hana kowa zuwa aiki sai ya ba ta kuɗi duk wanda ke mata sai da ta nemi gayya a ruwa a zo a ba shi kuɗi a ba shi abin da a ba shi sai ba ka ba zuwa aiki.
Za ta je ina?
Na ce aiki da ta aiki.
To tana aiki iko.
Ba ta ba shi cewa ba
In ba ka in gari ya waye za ta ce to sallame ni. In ku ba haka ba sai an taru ba haka ba yi bubbuge ta.
Hakan ma yana aiki ba na sirra amma duk da ya matsa mata.
A wata nan shi ma ma'aikacin ne. Tashin hankali. Mallam an shiga wani hali. Za ka je abun kamar tatsuniya bai biyo ta kanka ne ba. In yi biyo ta kanka ko ba jikinka bai biyo ta wani naka wanda shi kai zai kawo ƙara.
Shi sa da manyan mutanen ƙasar nan suka kawo ma ƴaƴansu aiki don dole da su rabu da gida.
A sama masa kai din.
Kawai.
In ba haka ba kuma wasu to.
A rayuwarsu da kuma kowa da kuma suna cikin da dole a samu aiki na wajen.
To mallam kaji. To kaga kenan wannan magana kaga kusan za mu ce kusan mai kama da irinsa ne. Ka tashi za ka bi Allah za ka koma ka tafi wancan garin ‘ya'ya su ce ba ta tafau. ‘Yan uwa su ce ba zai yiwu ba. Tunda ‘yan uwan nan galiba ne muna da bariki ne ba san kiman ‘yan uwa ba. Kai kaɗai ka zo ba mai sarrafa ka, amma kamar misalin wanda ya kullo daga gari kaza daga gari kaza, ga dangi nan ga baffannai nan ga ƴaƴan kaza nan ga ƴaƴan kaza nan wanda kuna da group kaza, in wani ba ba wani taso daga wani wuri ce ba ku isa ba, ba za a yi ba kuma ba za a yi ba. To kaga wannan magana kenan, wannan magana haka za ka tashi zuwa ga Allah ƙiri-ƙiri dangi su taru su hana ka su ce a tafau.
Ba zai yiwu ba ka ɗauki dukiyarka ka je ka bayar a ce kana neman wata aljanna mufa. Yanzu ka dubi wannan magana a rije ba sale inda kuka je shi ce a ba zai yiwu ba a ɗauki dukiya a kai wata gari, mu muna nan muna zaune, in aikin Allah za a yi ba a ba mu mana. A ɗauka a ba mu ma, ai mun Allah ne mu ma, a ɗauka a ba mu. Ya za a za a ɗauka za a ba wani mutum can? Ce ikon Allah, mutum ma za a ba. Abun nan ɗin a garin kuma za a zo za a yi makaranta, za a yi kaza, ce a ba mu mai makarantar. Mu ma mun iya. Na nan an shiga tsaka.
Akwai duk da ya same ni. Zai je hajji ne, ya tallafa makaranta, yana da ƙaton gida, ya ba da haya a ɓangare. Zai sai da je hajji, yana son zuwa hajji.
Wannan ɓangaren kada ya mutu bai jaji ne.
Wallahi ya da kuma rayuwar sa mai iya neman shi a wannan
Ya'yan ban ji wannan na tsakiyan ba.
ina kamar da suka neman shi a wannan ya samu ya nema da kuma Allah ba ya sai ya zan tsara ni da shi da su ɗauki da yawo, amma Allah kuma ya je hajji ne sai da ɓangaren gidan da ya yi ya sami ya kuma wannan kuma haka bai kuma hajji zai fa gidansa ne.
To. Dole aka ƙyale. To. Wannan a fili ne wanda ba su ji ba tana kai na cewa mutum ne da gida, ina da katon gida ne, ya ba da hayan gidan gefe. To gefen ne da ibada din na yake so bari ya sayar ije ya sauke farali, kamar yadda Hausa ke cewa. Yana so ya sauke farillar da Allah ya ɗora masa, bara ya shaida rabe. Ya'yan nan suka ce bai yi ba, ba zai yiwu ba. Kullum shi ya lokacin gidan limanci wani masallaci a zo masa da kasan ya fi sau uku ana ɗauke, suka ce ba zai yiwu ba, kuma aka hana. Kuma haka mutum ci gaba da nemo yana tara masu. Alayya.
Shi ma yana nashi laifin ne.
Eh?
Ko shi ma yana da nashi laifin ne.
Shi
Shi mai dukiya.
eh to an don laifi kan ba za a rasa ba, amma dai kam irin yadda wannan abu ya taso haka, a ce a haka kai yanzu ka kaddara a ce za ka sai da gidanka, mu tashi mu ce ba zai yiwu ba. Sai da an ji mu a rana ko?
Zan sayar ba su sani.
To sai dai haka. To a ce ai za su ji labari dillalan nan. Dillalan za su je a kana sa akwai ɗan uwanmu nan na jikan mu, shi wannan ba zan faɗi sunansa ba, kuma don Allah ko ka gane ka faɗi. Wallahi malam da bai da lafiya aka ce to ya duba, dama kullum nan masa nasiha ce kaga wannan abu da muke yi muna fa aikin banza. Sai ce a'a malam da za mu ganar da su a hankali, kai kana da tsanantawa, mu ganar da su. Malam da ya kwanta rashin lafiya suka yi banza da shi, kowa sai ya leƙo ya ga ya mutu, bai mutu ba sai ya koma. Wurin da suke katon gida ne suka yanke shi. Da wurin bai shigowa yayin da yake kaiwa da kuma bai shigowa, in ka zo sai su ce an ina hutawa. Su kaɗai za su shiga wurin. Sai dai wanda ya zama dole. Amma a lokacin suka killace wurin, wacce ya dai ta leƙa matansa huɗu, ya dai ta leƙa ya mutu bai mutu ba da sauran. Aka samu wata yashi mai ɗan tausayi ta zo ta shigo cikin gidan ta tuttura wa iyayenta zagi, ta goyo shi ta fito da shi ta kai shi asibiti. Lokacin da ta kai shi asibiti shikenan kowace ta ɗauko ɗan gilanta, wai yau Allah ji za a kai Alhaji, mu ba mu sani ba, wai yau Alhaji suka je suna ta kuka, ta zazzage su ta ce matsiyata ba ku ne ku shi da za ku kashe shi ba. Da ya samu imirimiro sai na ce masa yaya Alhaji yanzu? Ya ce ka bari za ka ga abun da zan yi. Za ka ga abun da zan yi. Ina zuwa ya kira dillalai sai ba gidajensa ya ce duk aka masa kuɗi. Malam da ya kira dillalan nan maza matan suka ji labari suka je suka samu dillalan suka ce musu Alhaji ya taɓu. Yana da ‘ya'ya sama da 30, ɗaya ma tana da ‘ya'ya sama da 30, ‘ya'yansa sun kusa 100. Ya samu taɓuwa yanzu duk kayansa zai sayar ya zubar da kuɗin. Shi kenan dillalan na dai su zo su duba shi, Alhaji ya jiki, ce ya jiki da sauƙi. An samu mai sai ce eh akwai wani sanata daga Abuja ya zo, dama ina neman irin wannan kangon. To amma mutumin Sokoto ne ya tafi Amerika yanzu zai dawo, ina dawowa za ka kawo kuɗin. Sai su bashi nan. Wallahi a haka aka hayya mutu. Yana son ya samu kuɗin ɗin yayi wani abun da zai nasu aka ce ina.
Da ma jiki ya jiki sai suka je suka haɗo masa TV da menene ya dinga kallo don ya warke. Abin da ya janyo masa ciwo yawan karatu, yawan zuwa masallaci, wannan shi dame shi. Allah ya sa dai bai mutu da su ba. Wannan wanda za a ce ba za a abu ɗinsa ba, amma dai kayansa bai taɓa komai ba, Allah haka suka hana. Ina maganin sama da miliyan 70. Ga ma magana kana kallanta an tashi za a bi Allah. Ai wannan murabata ne, rabtu muke da wannan karatun ma kawai, kan ma ka je can kai wahala da ba. In kana nema musu dalili ne wannan, tunda an ce labari ne, to za ka same shi ga ayoyi da hadisai barkatai. Nan kawai abin da nake so ne wannan misalin sa, za ka yi yunƙuri za ka bi Allah, yanzu dangi su ce ba za ka yi ba. Yanzu ka fara wani kila wani masallaci a ƙauyenku ko a wani wuri da ka gani, ka ga nan wurin kana neman ka samu lada, ka taro dangi ka ce su taya ka ka gani. Sai don Allah ku taimaka min, ina son kafin in mutu in samu in yi sadaqatul jariya, ga wannan masallaci nake son in ƙarasa shi, ku taimaka min. Ka ga dangi. Inda buki za ka yi na ɗanka ko ƴarka, to za su iya kawo maka makaɗi daga ko'ina. Ya za a yi ɗan yayana zai yi aure da ba zan iya kawo ma kowanne irin makaɗi za su iya kawo ma. Da duk irin buki da za a yi, a yi wadaƙa za su iya tara ma, amma su tara ma kuɗi ku ƙarasa wancan masallacin da za ka dinga samun lada wurin Allah, ba su taya ka. Sai dai su ce Allah ba mu abun taimakawa, Allah ba mu abun taimakawa. Amma da za ka aurar da ƴarka baka faɗa musu ba, ka shiga uku. To su kenan ba kaza ba, irin cin mutuncin da za ka yi musu kenan. Su zo su kawo kuɗi, in rowa kake ji, in kake takama da ita, su suna da kuɗi za su zo da abincinsu su ci, su yi bukin su, su tafi inda za su je, kai ka je ka riƙe kuɗinka. Baki kalma da kalma idan ka gama wannan magana. Ni marowaci ne, ce ba komai. Iyakacin magana dai ai kawai ko. To saboda haka nan ku kalli wannan magana ta yi kusan daidai da rayuwar da muke ciki. A maimaita larabcin ku. Lamma ra'at halar rusuli ku, da suka ga halin manzannin nan, wa ma hum fihi min al-bahjati, da abun da ke cikin sa na ban sha'awa, wa husnil hali, wa alimu sidqahum, suka san gaskiyan manzannin nan, ta'ahabu lil masiri, sai suka fara shirye-shirye za su yi tafiya ila biladil maliki, zuwa garin sarkin can adali Allah. Fa akhadhu fi sayri, suka fara shirin tafiya. Fa aradahum ahluhum, ko iyalansu sai suka tare su, wa ashabuhum, da abokan arziki ko abokan sharri, wa asha'irhum, da dangi, min alqa'idina, daga wa'ancan mutane da suka ce ba za su bi Allah ba. Wa aradatuhum masakinahum, ainihin gidajensu suka tare su, wa duruhum, masakin wurin zama, duru gidaje duk ɗaya ne, wa basatinhum, da gonakansu. Mutum tashi zai tafi ya ce yanzu haka za ka tafi kamar wannan gona. Shanunku, ka kalli shanu kana da garke ya fi 1000. Ka kalla ce yanzu sai ka tafi kabansu don ba ka da hankali. Shanun nan sai ga mutum ya zauna wurin shanu. Faja'alu yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Suka dinga gabatar da kafa su jinkitar da wannan. Waye wata hasaja menene ma ne? Kun gaba kun baya. Eh, me kun gaba kun gaba nan ne. Suka dinga kun gaba kun baya. Su yi gaba su dawo baya. Haka za ka samu masu arzikin nan. Sawa'in masu shanu ne, ko masu rumfuna ne, ko masu gidaje ne, ko masu maka-maka gonakan nan ne, faɗa min.
Tun da wannan karatu ya zo mana, mutum idan ya yi aiki a kai yana iya ko iyalin sai ya shawara.
A to, yi ma sai ana magana baka ji wannan ya ce sai da gidan ba sani ba. Ya ce shi bari kawai da shi ne sai da gidan ba sai na ce masa hatta yanzu wannan abin da akwai matsala. Amma dai za ka iya yi in ka iya ɓoye abin, don dole yanzu za ka yi bauta Allah sai da dubara. Amma in ba da ka fito gadan-gadan ba, wasu kake jin tsoron arna na nesa ba, naka na jikinka tukuna.
A ɗebi kuɗi a banza a ba su. Ai kaga za ka yi ba za ka yi mamakin wannan mutum ba mai cewa in aka sai fulotin masallaci miliyan 4, ai na za a kai kuɗin masallaci? Su wa'innan mutanen ne za a sayar musu a sai filin su miliyan 4 a sa a masallaci? Ha, shi bai so. A kai wani isa. Allah mai iko ko Allah ya kawo cikin 'ya'yan masallacin ma ne ya saya. Nan.
Wannan ya danganci tarbiyyar da muke ba iyalanmu ne.
Ai ba komai matar ka to ka haɗa da tarbiyyan da ake baya, karatun kansa yaushe aka tsaya aka yi shi. Ba ji wata magana ta Alhaji wancan wannan kake ce kai mu fa karatun yanzu muke jin sa, dan haka ake dankam. Hatta wani na cewa karatun ma sabo ne, amma in ka duba karatun kuma ya fi shekara 700. Yi isa ba makaranta littafin zamani. Aka ce wane ne ya wallafa littafi, ce to riƙe littafin ka, ba mu karanta littafin ka. Mu ɗauko na asali na da wanda ba a shakkarsa. Tunda domin wannan wanda ya yi wannan rubutu yana gaban su Shehu Usman Dan Fodiyo fintin kawai. Tunda tsakanin da Shehu Usman Dan Fodiyo bai fi shekara 200 da doriya ba. Shi ko wannan 700. Kuma shi ma ba maganarsa ba ne, ba maganan na gaba ne, asalin masu waɗannan maganganu sun fi shekara 1000. Sai dai mutum kawai zai duba hujja dai ta ƙure ta bakin me yake da suna Malam Nura. Hujja ta ƙare, yanzu dai kawai mutum ya shiru ya san abin yi. Mai ka san abin yi a wannan duniyar da muke ciki, sai dai ka san abin yi.
Wannan ya haɗa da wanda yake son ya karatu na tsoron Allah, shi ma gidansu same shi.
Amin.
Yana son ya karatu na tsoron Allah, gidansu sun same shi.
Ai, nau'i ya yi kama, amma dai bai kai girman wannan ba. Tunda wannan karatun shi ma za ka iya karatun ka ba sai sun abin na sun abin na ba. Da dama ka taso za ka yi karatu sai a ce maka ba za ka yi karatu ba. Duk da karatun naka shi ma ya kamata a tambaye shi. In dai karatun ne da za ka tarkace za ka samu kwali kaza, kwali kaza, kwali kaza. Ba ka lura wa kake taimako a karatun nan naka. In ka gama kwali kaza ina za ka? Za ka zama lecturer. Mai zama lecturer yana so ya karantar da sanata, ya karantar da shugaban ƙasa, ya karantar da gwamna, ya karantar da ciyaman, ta inda za su zama yaran shi su dinga kawo masa abinci. Shi ne burin abu. Amma inda karantarwa ne a ce kai Bahaushe ne, zo Tudun Wada aka ga masu neman ilimi. Ka shiga cikin riga saka ga masu neman ilimi wanda za a biya masu min gilafin ila gilafi. Ka tafi da nisa, zauna nan cikin Kinkinau ɗin ka ga masu neman a koya masu. Shiga anguwan Ma'azum nan da za su juyo maka gaba ɗaya su ce suna neman ilimi, sun gane kana da ilimin ɗin suna neman ilimi, ƙarshen ta sai dai ka bi dare ka tsere. In dai suka tuso ka a gaba kuma ka yi alƙawari za ka ba da ilimin nan kyauta, mana sai dai ka bi dare ka tsere, in ba a sa'a ba sai su kusa illanta ka don sai an kare ka. To shikenan kai karatu ka gama ka tafi jami'a. Neman kuɗi ka tafi. Su suna faɗi ai malaman jami'an da kansu na Allah. Suna cewa yara ku tafi gida ku yi karatu na Allah, na bautan Allah, mu nan kuɗi muke nema. Ni ma ka ganni nan shekara ta kaza na kusa zan bari zan koma kusa ne addu'a ka in mutu a wannan bilin bituwar. Zan koma gida in zauna a zauren ubana in ci gaba da bayar da ilimi kyauta. Duk suna faɗa musu, yaran suna zuwa suna faɗa mana akwai na Allah wanda ake kallon su kamar yan bidi'a, amma su suka fi yawan su fito su faɗi wannan magana. Kun ga yara karatu na gida, nan kun zo neman kwali ne. Kun zo neman kwali ne. Rabu da wa'incan masu cewa duk gidan ƙarya ake so ne kaɗai masu gaskiya, wannan duka abun nan ne. Yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Fa idza tadhakkaru tiba biladil maliki, idan suka tuno ni'iman wancan garin na wancan sarki, wa ma fiha da abin da ke ciki min salwatil aishi na daddaɗan rayuwa, taqaddamu nahwaha, sai su fara tura ƙafa. Wa idza aradahum ma alifuhu, idan abun da suka saba da shi ya tare su, wa ataduhu suka saba da shi min zilali biladihim na inuwan ƙasansu, wa aishiha da rayuwan ƙasan, wa suhbati ahlihim da zama da iyalansu, wa ashabihim da abokansu, ta'akharu anil masir. Wannan mu ne a fili. Nuqaddimu in muka tona can mu yi yunkuri Ana ɗagawa sai mu dawo mu zauna. Iyali na tasowa, abokai na tasowa. Sau na mutum zai fara aiki? Rana ɗaya fa mutum zai ba da za a yi aikin addinin Allah, duk abokai za su hana shi. Ba ma wani aikin kiri da mu da masu cewa da duk wata shiriri ta ce shubuhu khayal. Amma wani ce to yanzu kai saboda Allah kullum da safe sai ka je gona, kullum sai ka je, kullum sati sai ka bar rumfarka, baka da hankali ne? ‘Ya'yan da za ka haifa nan gaba kana ga masallacin zai baka? Ba ka ganin kai yaro ne za ka yi aure? Ba ka gani nan gaba in kai kaza kullum a ce sati sai ka je gona, kullum ka je gona a tara amfanin nan a haɗa a zuba a masallaci? Ba mai tunani gashi alhamdulillah masallacin baya bara. Sai dai ka ɗauki sadaka ka bashi don kanka. Amma ‘ya'yansa abun da suke tarawa ya isa su riƙe masallacin ɗin. Illa kilan ana son faɗaɗa masallacin shine za a ce to kowa ya sake kawowa kamar yadda aka yi a ƙara faɗaɗa shi. Amma don dai gulob, don dai wayoyi, don dai menene, don dai wuta, don dai kananzir ɗin da za a amfani da shi a masallaci, abinda yaran nan ke zuwa su nomo za su saye shi. Za su saye shi. To amma kullum ana bi ana zuba su gida-gida. To yanzu in ka je misalin ga kaddarawa, shi wancan an kama shi, an taru an san yadda aka kai ran da aka kama kawai zai karɓo ka. To sai ka tun kana ji ba komai ba komai wani abun an faɗi ce gaskiya ne, sai ga mutum yayi kaman wutan nefa. Yana baya baya, yana baya baya, yana baya baya, maɗus. Sai ka neme shi ka rasa. Me ya faru? Kuskure ka gani ce in ya matsa mai ce tashaddudi ne. To a ciki me ya tashaddudi? Me aka yi ya wuce na manzon Allah? Sai dai shiru. Wa akharu anil masiri waltafatu ilaihim fahum da'iman baina da'iyaini. Su wa'annan mutane tutur suna tsakanin masu kira guda biyu. Wancan wanda suka ce kwata-kwata ba za su yi ba, da kuma wa'annan masu cewa ku fito mu je mu yi aiki. Nan ne za ka samu hausanka kon gaba kon baya. Wannan kalma hausan ma kadda ta zama kamar turanci. Kon gaba kon baya. Rabinta turanci turanci, rabinta Hausa Hausa. Gaba dai da baya Hausa ne, to kon ɗin fa. Amma mu bar wa masu Hausa kayan su. Fil jadibaini ila an ya galiba ahaduhuma, har ɗaya ya rinjaya wanda ya fi ƙarfin dangi ya sutale ya fice. Wa yaqwa alal akhara fayasiruna ilaihi. Kaga wa'annan masu a cikin haɗari. Sai jama'a na uku a duniya, wa ta'ifatu thalitha, jama'a na uku. Rakibat zuhuru azaimiha. Su sun hau doron himmansu. Suna da uluwul himma, suka hau kan himmansu. Wara'at, sai dai da suka hau ba ilimi. Wara'at anna biladal malika aula biha. Suka ga biladal maliki, wancan garin sarkin can shi yafi. Ma'ana garin annabawan nan shi yafi. Suka lashi takobi. Fawattanat anfusuhum, ransu ta ba su dama ala qasdiha akan nufan gari. Sai dai amma ba ilimi. Walam yuthniha lawmul lawami, zargin mai zargi bai karkato da su ba, bai hana musu tafiya ba. Lakin fi sayriha butu'un, sai dai tafiyar da kyar da kyar, bi hasabi da'afi ma kushifa laha, saboda ƙarancin abun da suka hango a can ɗin. Ka hango amma ba kai cikakken hango ni'imar da take can ba, ba kai cikakken hango azabar da take can ba, to sai ka ga tafiyan da rauni. Za su kaman ba za su je ba. Kaga akwai ƙarancin ilimi. Min ahwali tilkal bilad, na halayen wa'incan garuruwan, wa halil maliki. To su ma dai iso wasu can ɗin nan da shakka. Wa ta'ifatu rabi'a, jama'a na uku.
Sukan na huɗu ko? Na huɗu. Jaddat fi sai bil masiri. Ta dage wajen tafiya. Na uku. Eh, misalin ai kaga akwai waɗanda su kawai sun ɗauki abu iya al'ada inda suka tsaya addinin kawai don ba su san cikakken abin da ke can ba, suna ganin a taɓa ma taɓa alli taɓa danƙo ya isa. Amma su tsaya su aiki tuƙuru saboda ba su cikakken sanin ni'iman da ke can ba. Ba su cikakken sanin me yake da suna azabar da take can ba. Ai kaga da suka sai da rayukansu ba su bayar gaba ɗaya ba. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum ɗin. Sai suka yi cinikin rabi da rabi, suka ɗauka ko ɗan haka suka bayar yayi. Kaga ba su ba da jikinsu gaba ɗaya ba. Shi ma mun yi kama da shi. Tunda mafi yawancin lokutan mu da muke bawa addini ai yan kaɗan ne. Abun da muke bawa duniya ya fi abun da muke ba addini yawa. Ban ji ba? Eh, kusan mu ne yawwa. Haka nan mu nuqaddimu dai kusan dai mai kama da irin wancan din. Sai ga na huɗu. Su kuma sun tashi gadan-gadan, su ma dai akwai nau'in rashin sani. Fil masiri a tafiyan wa wasalatu, suka ɗora tafiyan dare da rana. Fasara sairan hasisan, suna tafiya tafiya amma kuma ta kai na zaƙewa. Fahim kama kila, su ne kaman yadda ake cewa wa rakbin sarau wal lailu murkhin sudulahu ala kulli mugbarril matali'i qatimi. Hadaw azamatin da'atil ardu bainaha fasara surahum fi zuhuril azaimi. Turihim nujumul layli ma yatlubunahu ala atiki shi'ra wa hamin na'aimi. Yake ce warakabin da wata tawagar sarau sun yi ta tafiyan dare. Sun da sara subhanallazi asara, kaga tafiyan dare. Su hatta da daddare tafiya suka yi, an yi fakin za a huta, an sauke ina su suka kan abun hawansu. Wallailu murkhin sudulahu, dare na sake da duhunsa. Su ba su ji tsoro ba, suka danna kawai tafiya suke ta tayi. Ala kulli mukbarri matali'i qatim, ala kulli mukbarri matali'i, akan duk wani wanda ya rufe mahudan alfijiri, kaga duhun dare kenan. Qatimin mai duhu, ma'ana a tsakiyar dare aka ga ya rufe alfijiri. Akan shi ne aka ce akan duk wani mukbarril matali'i ya lulluɓe mahudan alfijiri, qatimin mai duhu. Lokacin da in dare yayi dare ai zaka ga masu tafiya masu na tsayawa. Ballantana yanzu in aka ce ma dare yayi dare za ka ga an yi fakin ɗin motoci, a bari gari ya ɗan waye tukuna. To amma su ina tun da zarata ne a hakan za ka iske wasu sun yi fakin, amma manya madugan hanya za ka kawai sun kama hanya su. In kana iya biyo su, biyo su. Sun danna. Hadau azamati, ma'ana sun hau kan himma. Daga hida'u su himma suke tafiyar da su, ba'atil ardu bainaha, har ba sa ganin ƙasar. Ƙasar kawai sun tsallake ta saboda himma, tunda himma ta kai himma kamar tashi sama suke. Fasara surahu, tafiya su ta tafiya fi zuhuril azaimi, akan doron himma kawai sun tashi sama. Turihim nujumal laili, na taurarin dare suna nuna masu ma ya talabunahu da sauran lokaci, tunda kana kallon tauraron kamar da kai da shi kake tsere, kana tafiya kafin tauraruwa kaza ta faɗi, kai kan lokacin mun je waje kaza. Ala atiki shi'ara, akan doron shi'ara wata tauraruwa ce. Wahamin na'aimi, nahamin na'aim mahuda masauki ne daga cikin masaukan wata, mai kama da wurin akwai taurari da suka yi irin wani jeri kaman jimina take, kaman jimina wurin abin taurarin ka dubi tauraro kaza tauraro kaza ga kaman zanen jimina aka yi.
To a lokacin na haka nan suka biyo, ma'ana tafiya suke su ba ƙaƙƙautawa, ba sa kallon kowa, sai dai su kawai abin da suke sun yi tafiya, ba su san inda za a ba. Mai suke nema, mai suke nema ba su ma sani ba su kawai. Su ne wanda muka yi magana su can a baya. Su kawai tafiya suke ba ruwansu, su ce dai sun ci kilomita kaza, sun ci kilomita kaza, sun ci kilomita kaza, yanzu sun kai lokaci kaza. Kamar misali ne mutumin da yake ta karatu. Ina ta karatu bai duba aiki da yake da karatu. Ba irada, ba manufa. Ba su da manufa sun cimma kaza. Amma ka yi karatu ka gama firamare, su wane ne kake ɗan taimakawa a karatu a ilimin addini, ka yi secondary, su wane ne kake ta taimakawa, yanzu ilimin ka ya kai kaza, su ne a su tafiya kawai suke yi. Yanzu sun kai martaba kaza, yanzu sun kai martaba ba, amma a tafiya. Fa ha'ula'i su ma wa'annan himamuhum masarufatun ila al-masiri. Su kawai tafiya suka sa a gaba. Ba a magana ga abin da ake so a cimma, ga gyaran da ake so a kawo, ga al'umma da ake so a gina, ga abin da ake so a fitar na tarbiyya, a'a su kawai tafiya. Wa quwwahum mawqufatun alaihi. Ƙarfin su ya tsaya akan tafiya kawai. Min gairi tanabbuhin, babu faɗaka minhum ila al-maqsudil a'zami, abin da ake so a cimma. Na ba da tarbiyya, na tsara al'umma, na fitar da nasarori, na yaɗa addinin Allah, babu wannan. Wal gayatil ula. Kaga dai su ma wa'annan rusa su ne. Ya kaɗan ne a cikin su masu tsira. To mun samu na ɗaya ko? Wanda su ne ‘yan tawaye gaba ɗaya. Na biyu wanda dangi suka hana masu. Na uku, eh? Ba su san inda za a je ba. Na uku, na huɗu su ne wannan wanda muka gaba su yanzu. Tafiya kawai, aiki kawai, ba su da manufa. To la'alla na biyar ɗin nan su ne. Wa ta'ifatul khamisa. A jama'a na biyar cikin wa'annan wanda mutanen nan suka zo suka same su, akhadhu fil jiddi fil masiri. Sun shiga cikin tafiya na da gaske. Sun shiga da gaske, tafiya suke yi ba waiwayawa. Wa himmatuhum muta'alliqatun bil gaya. Himmarsu tana ratai da manufansu. Fahum fi sairihim, a tafiyansu, naziruna ila al maqsudi bis sairi. Suna tafiya suna kallon manufan wannan inda za a je ɗin nan. Fa ka'annahum yashahidunahu, kaman suna kallon manufan min bu'din, suna so sai sun cimma wannan manufan. Wa huwa yad'uhum, shi ma manufan na kiransu ila nafsihi, ku taho nan, ku taho nan, ila biladihi, zuwa ƙasan. Wancan aljannan da suke ta haƙe, ita aljannan kamar tana bayyana musansa maza ku taho, kun kusa, ku yi kwana kaza, ku hawo tauri kaza, ga hatsari na a gaban ku, ku biyo ta kaza, ku danno ku taho. Shi yasa suna tafiya ba ji ba gani, irin wa'annan ka ce za ka tare su ba, ka jawa kanka. Ka ce musu ku zo ga kaza ga kaza, ina. Yad'unahu yad'uhum ila nafsihi wa ila biladihi. Fahum amiluna ala hadha shahidi, suna aiki akan wannan hange da suke yi, alladhi qama bi qulubihim, wanda yake a zukatansu. Wa amalu kulli ahadin, aikin kowanne minhum daga cikin su, ala qadari shahidihi, daidai irin fahimtansa, tunda su ma dole za su zama daban-daban. Faman shahada al-maqsuda, wanda ya hango manufar can na wancan garin can, anin bil amali fi ilmihi, a iliminsa, kana nushuhu fihi, kyautatawansa kaman yadda ya hango ɗin can ne. Kullum an ce maka nushu, kayi yadda abu zai albarka, shine nushu. Yadda zaka gyara wannan abu ya gyaru shine nushu. Ka yi nasiha akan wannan abu, ka taimaka masa yadda abun zai cika, yadda abun zai tafi. Wa ikhlasuhu, da ikhlasinsa, wa tahsinuhu, da kyautata aikin. Wa bazalul juhudi, da bayar da ƙoƙarin sa fihi, atamma mimman la yushahiduhu, ya fi cika daga wanda bai hango wancan sarkin ba, bai hango wancan garin. Walam ilahithu walam yajid fi masjid ta'abi, ainihin ba zai samu wani shafa na wahala ba, wan nasabi ma yajiduhul ga'ib. Yanzu misalin ko aiki kake a gaban mahaifinku, To aikin da kake yafi aikin baka ganin shi. Go? Gona za a je rauna yi ma ce bari je gona, ana baba ba sai ka je wace a ba komai zan dan je, ku je dai zan same ku. Can bayan kun iso kun fara aiki sai gashi. To ka san aikin da za ka yi nan ba wahala. Ba ka jin wahala akan ice ku je gona. Kaga yayanku ya nausa yayi haka. Kaga kai ma sai ka koma ka dinga yin a hankali a hankali. Ka nemi wuri ka zauna. Dan aikin da za ka gani bai da kirki. Kuma za a gaji. Amma izo ishe muku ka amma fa da ke gaskiya ne. Maza ko dai a tashi haka na ce a'a ba ka bari mu ritsa nan wurin ɗin nan, ka gani gobe ba sai mu tafi wacce ba gaba ɗaya. Ana ai na gane dare ya aka fara abu da kai abun ai ba hauka ba ne ba, ku zo ku tafi gida haka. Ana dan Allah baba kai haƙuri. Karta ake, karta ake a haɗe ai menene a ga wance to baba haka bai fi ba. Za ka ji kuma ba gajiya sosai tunda kana kallon shi. To yasa aikin wanda ya san Allah baya daidai da wanda bai san Allah ba. Ya san aljanna can yake nema, yana tsoron azabar can, kuma ubangijin nan mai wannan gurin nan ina kallon shi, ga abin da yake nema a wurin sa bai jin wahala. Don an ce ya tsaya, tsayi wasa ba ta bashi wahala. Don an ce ya ba da kaza, kaza ɗinsa bai bashi wahala.
Wasu ƙauye kenan an dawo cikin gari irin yaran da ke ai a gane.
Misalin kaga ai ko a gari misalin akwai zaka ga yara suna aiki a gaban malamin su, ko a makaranta aka ce ga malamin su, ko a ce misalin baban su a shago suna kallon ga baba zaune a shago har da kansa yana fito da kwala yana shiryawa yana menene, in ya tashi ai a wajen wannan ai zaka ga sa ido sosai yadda ya cancanta. Idan misalin 'ya'yan masu kuɗi ne, inda za ake ka ga babanku na ta ƙirga kuɗi, ga wannan kuna rikici da babanku ya ci masa kuɗi ya ƙi biya. Ai kaga shi zai tsaya shi ma ya taya shi yadda ya cancanta. Ko a ce misalin wajen maganan kiyo ga babanku na fama da dabbobi, ai kaga kuma za ku tashi ko kuna aikin dabbobin nan a gaban baba dole za ku nuna masa gwaninta. To kazalika a wajen bautan Allah shi ma. Duk abun ai daidai yake da na binni da na ƙauye. Duk inda aka ce yau ga babanku a wuri, to aikin da za ku yi ba ku jin gajiyarsa. To yaya maganan Allah ai ya fi girma. Kamar misalin mutum yana zaune da malamin da yake jin nauyinsa, za ka ga a ran nan bai gajiya da aiki. Tun daga malamin da yake jin nauyinsa, da zarar aka ce baya nan, to sai ka gani abu na yuqaddimuna rijla wa yu'akhiruna ukhra. Kuma aikin ya fi wahala. A wancan ko yana cewa ko a tsaya iya nan ne, za a ce a ƙarasa. Wani ma za ka gani yana mai gaya masa magana, ka bari a ƙarasa kawai. To inda ko zai tafi daga nan wurin ɗin, za ga shi ne na farkon da zai je inuwa ya zauna. Ko ya ce shi yana da buƙata bari je ya dawo yanzu a ci gaba da aiki. To haka. Walam yajid min massi ta'abi wan nasabi ma yajidhu al-ghaibu. Wanda ainihin baya ganin wancan sarkin, baya ganin wancan gonan, bai da wancan manufan. Wal wujudu shahidun bidhalika. Yace ai rayuwa ma shaida ne akan wannan. Yanzu aka ce yau mutum baka gani ba ko sadaka aka ce a bayar a gaban shugaban kasa. Ya ka gani? Ai kaga da wuya mutum ba da ₦20 ce kai gafara ₦20. Mai tuyan kosai ba ta daga shugaban kasa ba miliyan aka ce ta bashi ba. Mai tuyan kosai. Kuma a wancan lokacin da miliyan na tsada. A ce yanzu ko ce aka ce za a gina kaza, shugaban kasa ka ce zai zo, inda zai zo kawai ta ya biya buƙata. Wannan Alaji, wannan Alaji wane ne shine mai gabatar da kaza, dole ne ya ce to ƙarshen ta ce daga blok ɗaya har zuwa miliyan za a amfani da shi, ni na ɗauki nauyi. Sai Allahu akbar, me zan yi da kuɗi? Ai dole ne mu taimaka wa addinin musulunci. Nan kuwa kwangila sai ke gyarawa. Wancan ya taso ya ce to tun da yake haka ne an taɓa samu a yi masallaci ba gidan liman, ba gidan ladan, ba gidan waɗanda suke hidima a masallaci, ya ɗauki nauyin zai yi ɗaki mai kama da kaza, na liman zai keɓe shi, na na'ibi haka, na wane ne zai keɓe shi. Wancan ya miƙe ce to an taɓa samun masallaci babu kuɗin shiga, to shi ya ɗauki nauyin shaguna zai yi fulaza kaza a wurin ɗin.
Wancan ce to shi tun da yake haka ne ga miliyan kaza akwai zirga-zirga ko kuɗin zane-zane ai zai ci kaza a zamanin nan da zane-zane ke da wahala. Wannan ya kawo kaza, wannan yanzu sai ga an tara kuɗi him dai da yake yaudara ce yanzu sai su tashi zero. Sai ɗan abun da aka kama a hannu. To amma dai in misalin abun ana ganin sarki a wurin ba daidai ne da ba a ganin sa ba. Ko? Yace wal wujudu shahidun bidhalika. Faman amila amalan li malikin bi hadaratihi, wanda ya aikata aikin sarki a gaban sarkin. Ce yana neman ga dubi yanzu in za a gabatar da kamfen ɗin nan ana neman taimakon da za a gabatar da kamfen, ballantana ce shugaban shine mai ci. Ya tattara abokansa duka a zo za a gabatar da kamfen ɗin a ɗan taimaka masa tunda waliyin Allah ne bai ci kuɗin kowa ba. Ya ka gani irin kuɗin da ake bayarwa? Miliyan 100, miliyan kaza, menene kaza, motoci kaza, wane ne ka ga sadaka da ake ta bashi. Ko wannan Bello baya nan. In ka ga sadaka da ai idon su aka gani. Idan aka kira ka baka ba da wani abun arziki ba, ina samu yana hawa ya toshe hancin kamfaninka. Amma da turowa ya yi haka idan faman amila amalan li malikin bi hadaratihi wa huwa yushahiduhu laysa haluhu ka halati halinsa ba kaman halin man amila fi gaibatihi ba. Ko wa bu'dihi anhu wa huwa ghairu mutayaqqin bi wusulihi ilayhi. Bai da tabbas wannan abu zai kai gare shi ko ba zai kai gare shi ba. Wa yusahhihu lahu safa'u hadha al-ilmi himmatahu. Ma'ana wa yusahhihu lahu himmatahu. Himmarsa ko safa'u hadha ilmi, gyaruwan wannan ilmi zai inganta masa himmarsa. Kaga wannan safa'ul ilmi ya zo wajen sau uku kenan ko? Da farko layi kaza da inda muka taso yau ga kuma inda za a rufe. Wa mata sahatil himmatu, duk lokacin da himma ta inganta a alat wartafa'at. In dai himma ta tabbata da gaske za ga ɗagawa take. Fa inna sufulaha, himma in ta yi ƙasa, wa dana'ataha da koma bayanta min illatiha, na daga cikin illa himma wa saqamiha da ciyonta, don dai kan ba za a fidda abun arziki ba. Wa illa in ku ba dan sau in ta yi ƙasa ba, to himma matsayin ta fahiya kanna wuta ana danne ta ɗagawa take. Ta talubu su'uda, tana neman sama, wal irtifa'a ma lam tumna, in dai ba a hana mata bauta. Wa a'lal himami, mafi ɗaukakan himmomi, himmatu tasalat bil haqqi, himmar da ta haɗu da gaske. Akwai himma kuma da gaske ake talaban wa qasdan, nema da nufi. Wa awsalatil khalqa, za ta isar da halitta ilaihi da'awatan wa nusha, wajen kira da yin duk yadda abun zai buƙata ba zai bunƙasa. Wa hadhihi himmatu rusuli, wannan ita ce himmar manzanni wa atba'uhum. Bari maimaita ta. Wa alal himami ku himmatun ittasalat bil haqqi talaban wa qasdan. Kaga wannan sai annabawa da mabiya annabawa. Wa awsalatil khalqa, ta ainihin isarwa halittu ilaihi da'awatan, wa awsalatil khalqa da'awatan wa nushan ilaihi. Wa hadhihi himmatu rusuli wa atba'uhum. Wa sihhatuha, ingancinta ainihin bitajaridiha da keɓe ta minin ƙisabi talabiha, daga rarrabuwan neman ta dole a tara ta wuri guda ɗaya. Wan ƙisami matalobiha. Wan ƙisamu ban ji ba. Haƙo. O ina yake? O ita bil haqqi ba yi. Shi shine gaskiya ai. Himmatun ittasalat billahi ba talaban wa qasdan. Wa awsalatil khalqa kuma ilaihi, kaga ila Allah da'awatan wa nusha. Wa hadhihi himmatu rusuli wa atba'uhum wa sihhatuha Wa ingancin ta tabbatuwanta bi tajaridiha, kadaita abun. Minin kisamin daga rarrabuwan talabiha, dole a tara abun guda guda ɗaya, in tunda in neman abu ya rabu, in aka rarraba to ba zai kirki ba. Shi yasa aka la sharika lahu shi. Wan qisami matsalubiha, da rarrabuwan abun da ake nema. Wan qisami tariqiha, bal tawahhada matsalubuha, abun neman ta guda ɗaya ne bil ikhlasi. Wa talabuha bis sidqi, neman ta da gaske ne. Wa tariquha bis suluki khalfa dalili, bin hanyar ainihin bin bayan shugaba, ma'ana annabi kenan, shine ad-dalilu din a nan. Alladhi nasabahu Allahu dalilan, wanda Allah ya kafa shi abun koyi. La man nasabahu huwa, ba wanda mutum ya kafa wa kansa ba dalilan lahu.